To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin shi wannan shiri na musamman, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To za mu je wajen malam, ga wata malam, insha Allah kamar yadda kuka ɗauko bayani dangane da ita sujuda.
Yawwa.
Kun yi bayani a taƙaice dai za mu iya cewa insha Allah.
Yawwa. To shine sakamakon yau shirin ba mu fara shi da wuri ba akan lokaci.
Yawwa, da wuri ba gashi sosai.
To amma dai insha Allah daidai gwargwadon abin da ya samu za mu yi ainihin bayaninsa.
Na ga ta za a na ga ta.
To ala ayyi halin mun yi bayani akan ainihin ita sujjada yadda take.
Na ga ta.
Wato idan aka ƙara ƙwaya biyu a cikin sallah raka'a ɗaya, to sallah ta ɓaci.
Eh. Na.
An sani ne ko ba a sani ba.
To ga ta. Na.
Amma idan a raka'a farko sai mutum ya manta raka'a ɗaya, a raka'a ta biyu ma mutum ya manta raka'a ɗaya, au afuwan ya manta sujjada guda ɗaya.
Eh. Ya mace sujuda.
A raka'a ta farko mutum ya manta sujjada ɗaya, a raka'a ta biyu mutum ya ƙara manta sujjada, a raka'a ta uku mutum ya ƙara manta sujjada.
Na ga ta. Mhm. Mhm. Eh. To bi kenan.
To wannan tunda ba a raka'a ɗaya ne aka manta sujjada guda biyu ba, abin da za a yi bayan an idar da sallah sai a rama ita wannan sujjada ɗin.
Uku kenan. To ga ta mana. Sujuda. To ga ta mana. Sallah ba ta ɓaci ba.
Yauwa, bayan an idar da sallah sai a rama ita wannan sujjada ɗin, sallah ba ta ɓace ba.
Eh. To ga ta mana.
Wannan kenan ta ainihin ɓangaren su ainihin sujjada ɗin nan guda biyu.
To ga ta mana lalle.
To kuma akwai abin da ake faɗa shine ita sujjadan nan tana da abubuwa da ya zama wajibi sai an lura da su.
Mhm.
A taƙaice mun yi bayanin na farko shine ya zamanto cewa an sanya waɗannan gaban sujjada guda bakwai ɗin nan a kan ƙasa.
To ga ta mana. Mhm. Abubuwa guda bakwai. Na. Na. Mhm.
Sannan kada ya zamanto cewa ainihin gurin da goshi zai hau yana ya yi sama, gurin kuma daga sauran gaban suke yana ƙasa, ko kuma su gaban suna ƙasa shi gurin goshin suna sama kai shi kuma gurin goshin yana ƙasa.
Na. To wurin da zan ɗora goshi. Eh, suna ƙasa. To ga ta. Shi abun sa. To ga ta mana.
To ma shi ma wannan yana ɓata ainihin ita sallah ɗin. Dole ne ya zamana mutum yana guri lebur yanda yana zai daidaita da sujjadarsa da ainihin gurin da zai sujjada ɗin.
To. To ga. To ga.
Sannan kuma akwai zikiri na cikin ainihin shi as-sujud wanda ake cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Mhm. Wa bihamdi. Na ga ta mana.
Yawwa, sannan wannan kenan.
Mhm. Mhm.
Sannan mustahabbi ne mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bayan ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa bihamdihi sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ko kuma rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na. Mhm. Ala Muhammadin wa ala. Na ga ta mana.
Wannan mustahabbi ne.
Mhm.
Sannan yayin da mutum zai yi tasbihi din ya zama cewa ba yana motsa jikinsa ba ne, kamar yadda muka faɗa a ruku'u.
Mhm. Eh. Na.
Wato mutum sai ya ba zai tafi in ya tafi yana Allahu Akbar kafin ya je ya fara subhana, a'a sai ya je ya ɗora waɗannan gaban na sujjada ɗin, sai kuma ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ya gama su sai ya ɗago.
Na goshi. Na'am. Wa bihamdi. To. Eh. To ga ta mana. Na'am.
Idan ya zamanto cewa bai gama kaiwa bai fara tasbihin ya fara zikirin, kaga sallah ta ɓace, ko kuma bai gama bai yana ɗagowa inda yana sane.
Eh. Ba. To. Eh.
Amma bisa su kuskure ne ko kuma mantuwa wani abu da sauransu, to wannan shine sallah ba ta ɓace ba.
Eh. Mhm. To ga ta mana.
Sannan kuma a lokacin ainihin sujjada ɗin mun yi bayani cewa gurin ainihin sujjada gurin ya zama dai gurin da ake zama lebur ne.
Mhm. Wurin da za a ɗora goshi. Na. Na ga ta mana.
To amma idan mutum ko da turba zai ko me zai sa, kada gurin sujjada sai ya tudu ya huce sauran gurin fiye da ainihin 'yan yatsu huɗu haka.
To ga ta mana. Eh.
In ka kalla ka ɗaya biyu uku madmuma haka 'yan yatsu huɗu huɗu a haɗe, to in ko da turba ce ta huce tudun waɗannan abubuwa ɗin, to zai zama sallah ta ɓaci.
To. Eh. Aha. Eh.
In kuma bata kai wannan tsawon ba, idan tudun bai kai wannan tsawon ba, to shine sallah ba ta da matsala.
To ga ta mana. Mm. To ga ta mana.
To a nan ne nake son mu ƙarasa a gurguje mu je kan ainihin gurare ita ma wasu mas'ala muhimmiya.
To ga ta mana. Na'am, tunda yake lokaci na. To ga ta mana.
Domin kamar yadda muka faɗa, sallah tana da muhimmanci.
Na'am.
A cikin sallah kuma daga cikin abin da yake da muhimmanci, mafi muhimmanci shine sujjada.
Eh. Na'am ga ta mana.
Sujjada ɗin nan mun yi yanzu nan ba daɗewa muka yi bayani yanda daga an ga mutum ya sujjada sai a ce yana bauta wani Allah.
Eh, ƙwarai. Eh.
Muka yi bayani ga yadda ake nufi.
Mhm.
To a nan ma akwai abubuwa da ake yawan kafirta mabiya makarantar Ahlul Baiti, a ce wai wata wani abu wani wai wata ƙasa suke zuwa da ita suke bauta mata, a ce wai suke bauta mata.
Eh, magana. Ana magana. So wata ƙasa ƙwarai haka yake. Sosai gafarta malam. So. Na'am.
To Ni abin da yake bani mamaki, kaga wannan haƙƙi ne akan malamai su ji tsoron Allah.
Allah gata malam. Eh. Eh. Gata malam.
Idan mutum ya zo ya ce maka 'yan Shi'a suna bautawa ƙasa, sai to tunda an ce ƙasa, kai a matsayinka na malami, in dai har ka karanta riwayoyi, har ka karanta ainihin fiƙihu, to ya kamata ka yi bayani shin wani abu ne mafificin abin da ake yin sujjada a kansa, ko ba haka ba?
Mhm. Na'am. Eh. Eh. Mhm. Eh. Ya tsaya yayi lihazin wannan da farko kenan.
Ce ƙasa. To shin duk sauran musulmin duniya kenan idan suka yi sujjada a kan ƙasa sun bauta mata ne?
Eh.
Ko kuma a'a, dan yan Shi'a suna ɗauko ita ƙasar su zo da ita su ajiye suna yin sujjada a kanta.
Koko. Eh. Eh. Sai. Mhm.
In sujjada a kan ƙasa shine kafirci, to kaga duk musulmin duniya kafiri ne, ko ba haka ba?
To, eh, ƙwarai haka kenan.
Domin duk musulmin duniya ana sujjada, ittifaki ne tsakanin musulmi shine cewa ƙasa guri ne na sujjada.
Eh, sai a yauwa a yi shamila wannan hukunci kenan. Sosai.
Idan kuma ba yin sujjada ne akan ƙasa ba ainihin kafirci, a'a, su suna ɗauko ƙasan ne su kawo ta gurin da ba ƙasa su yi sujjada a kai.
Mhm. Wata ƙasa. Eh, su suna keɓe sai ya ce wai sai ƙasa ta wani wuri ake ɗaukowa, kamar ana ambata wasu wurare.
Yawwa, yawwa. To kaga idan irin wannan magana ne da suke faɗa, na farko abin da muke so mai magana a kai shine cewa babu inda a makarantar Ahlul Bait aka ce na farko idan za ka yi sujjada lalle sai a kan ƙasa za ka yi.
Na'am gata malam. Na'am gama. Mhm. To gata.
Abubuwan da suka halatta a yi sujjada a kansu suna da yawa.
To gata malam. Na'am.
Ɗaya kenan.
Mhm.
Amma abin da ya fi kyau a yi sujjada a kansa shine menene?
Eh. Shine ƙasa.
Shine ƙasa, wanda ake ce masa a turba, ake ce mata turba, ko ba haka ba ne?
Na'am gata malam. Na'am. Eh, turab. Na'am gata malam. Mhm.
Ko atturab.
Na'am gata malam.
To wannan ɗaya kenan.
Mhm.
Kaga idan muka tsuke maganar ko muka faɗaɗa ta, shine cewa dukkan musulman duniya sun yi ittifaƙi kan cewa ƙasa ana sujjada a kanta.
Mm. To. Mhm. Wurin su.
Ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake sujjada a kansu.
Na'am ga eh ƙwarai. A suka halatta na'am a yi sujada kanta ƙwarai.
Na ɗaya kenan. Na biyu shine cewa to su Shi'a me isa suke ɗauko ƙasa gurin da babu ita suna sawa a kanta a yi sujjada a kanta?
Mhm. Mhm. Eh. Eh. Allah gata malam.
To sai mu ce muku shine cewa ita wannan ƙasa a matsayinta na abin da ya zama mafificin abin da ake sujjada a kansa shine na farko idan za mu ba da amsa za a ce a ka faɗi magana baka kawo dalili ba ko kaza.
Mhm. Allah gata malam. Na'am. Eh. Mhm.
Yau mun fara shirin nan a ƙurarren lokaci, amma kuma ba za mu samu lokacin da za mu nunnunawa mutane abin nan masu mu yi nunin abubuwa muka fara ma abin zai katse.
Allah gata malam. Eh. Eh. Masadaruri. Na'am. Na'am.
Amma a biyo mu, abin da muke magana shine ita wannan ƙasa da farko ba bauta wa ƙasa ake ba.
Lokacin zai aba na'am. Eh.
In ko bauta wa ƙasa ake, to duk musulmin duniya yana bauta wa ƙasa kenan in dai ya sujjada a kan ƙasa.
Allah gata. To duk sun yi musharaka cikin shi wannan hukunci.
Na biyu, idan kuma ɗauko ƙasa ne a zo da ita guri a ajiye a sujjada a kanta shine matsala, to in sha Allahu zama na gaba idan Allah ya nuna mana a bi mu za mu nuna wa mutane mu ga hadisai daga sunna da Shi'a inda suka tabbata cewa gashi Annabi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sahabbai suna ɗaukan abubuwa da ya halatta a yi sujjada a kansu su kai su gurin da yake abin da yake za su sujjada a kansa in bai halatta su sujjada a kansa ba.
Na'am gata. Eh. Mhm. Na'am gata malam. Eh. Alaihi salam. Na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Wato me isa Shi'a suke ɗaukan ƙasa su ajiye shine idan gurin da za su yi sujjada bai halatta a yi sujjada a kansa ba, to sai su ɗauko wannan ƙasar sai su ɗora ta sai su sujjada a kanta.
Eh. Allah gata. Mhm. Sujada. Na'am gata malam.
Ba kuma sai ita ba, akwai abubuwa daban.
Mhm. To.
Ɗaya ita ƙasa ɗaya ce daga cikin abubuwan da ake sujjada a kansu, sannan ita ce tafi daga cikin abubuwan da ake sujjada a kansu.
Na'am gata malam. Mhm. Eh. Na'am.
To ainihin abubuwan da ake sujjada a kansu su ne shine suna da sharaɗi.
To gata malam. Lokacin yau yana gudu yana sauri.
Lokacin ya ƙare ko shi yasa na ce dama idan na fara nuna to na san zai zamanto cewa ma ba za mu samu lokaci ba.
Za mu sake je hutu dai insha Allah. Insha Allah. Bari mu ɗan je hutu dai.
To ya yi kyau insha Allah.
To masu kallon mu dai a dai ƙara haƙuri dai, lokacin yana gudu yau kuma gashi ba a fara da wuri ba, cewa gashi duka awa ɗaya ce maimakon da ake yi awa ɗaya da rabi. A dai ɗaya ƙara dakatan mu insha Allah.